Masu kallonmu da sauraronmu, sannunmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mabuɗin Ilimi, wanda Bahaushe yakan ce tafiya mabuɗin ilimi. Kun gan mu a cikin gona, muna nan garin Jalli ta ƙaramar hukumar Dawakin Tofa tare da shahararren nan na maharbi kuma ainihin wanzami kuma mai ilimin addini, mutafannini akan al'amura daban-daban, Na Jalli Baban Shirwa. Zai faɗi cikakken sunansa tukuna, don kar ku ji ana ce Na Jalli Baban Shirwa ku ji ko wani mutum ne na daban. Daga nan kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya wancan karan. Na Jalli, barka da zuwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ka yi wa masu kallo cikakken bayanin sunanka tukuna.
To, a'udhu billahi sami'ul alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa awladihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alina ma'ahum ajma'ina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na farko sunana Ibrahim Ahmad. Ahmad sunan mahaifina ne, shi kuma sunan kakansa ne. Ni kuma Ibrahim sunana ne, shi aka fi kirana da shi.
Haka.
Na Jalli sunan garina ne Jalli, Baban Shirwa sunan karyata ne Shirwa. Wannan shine asalin Na Jalli Baban Shirwa.
A yanzu abin da za mu so mu ji ka yi mana bayani shine, shin a shiga daji da kake yi, wacce dabba ce ta fi wahalshe ka wadda kuka yi gumurzu ta firgita ka, wadda ba za ka manta ba?
Akwai da dama. Akwai abubuwa da dama, to amma sai mu ɗau ɗaya saboda ƙurewar lokaci. Na farko, na arangama da abubuwa da dama waɗanda ba iri ɗaya ba, amma ɗauko mun gazayi tukuna. Yawwa, dabbar gazau ita ake kira kura.
Gazau dabba Allah.
Eh, to ni wannan gaskiya ita ce dabba da muka fara, ko kuma in ce ta tsoratar da ni, ba da ita muka fara rigima ba gaskiya. Rigima farko da muka fara da biri muka fara yi. Amma tabbas kura ta tsoratar da ni. Kuma alhamdulillah Allah ya bani nasara a kanta. Bani mantawa tafiya ta bayan bari na Maiduguri, na zauna ƙarƙashin Bamasaha sarkin bakan Maiduguri na nan tashar na Unguwan Doki, kafin ka kai Monday Market kusa da gidan madara kusa da GRA, in ka bar tsangaya ɗan Kyalori kenan. To bayan Gwaza na sauka. Na sauka Gwaza na zauna hannun Hamma, Allah ya ji kansa. Akwai Umaru Ganduroba muna tare da shi. Akwai Gayima tare da shi ake fita. Akwai shi, akwai kuma wani wanda ake ce masa Habu, maharbi ne.
Duk wayannan dai maharba ne. Kuka tafi dajin Gwaza tare.
Eh, muka tafi dajin Madube na nan Gwaza. Saboda jejikan nasu yanki uku ne. Akwai Jekura, akwai Madube, akwai Kurana Basa. So, wayannan jejikan kuma in ka ma bar nan, ka bar inda ake foran wannan Mofal, akwai Askira Uba. To cikin wannan akwai Madagale kai. Akwai Madagale. So, a nan cikin wannan dajin na Madube, a nan ne muka yi arangama, muka yi wata tafiya, wato ko muka tafi jikin magariba. Muna shiga dajin magariba tana yi. Muka nemi ruwan da za mu yi abinci, mu yi sallah, ba mu samu ba.
A wannan dai daji.
A wannan lokaci. Sai muka taki wani, to akwai rinki da ya baro kudancin yankin dajin ya shigo arewa ya shiga dajin. To akwai injari da ya keta ta ciki, muna kiransa rafi kenan. To ba mai faɗi ba ne. To amma da gora da gwangwala da gwargwaru da dafara duk sun rufe wurin, sun masa kurmi, sun mai rinki sosai.
Wuri ya duhu.
Ya yi duhu. Akwai maje, akwai doka, akwai bishiyoyi masu manya, akwai iroko a ciki. Hasali ma bareyi suna yawan kiwo a yankin, kuma akwai mesa tana yawan kiwo a yankin, kura tana yawan kiwo a yankin, har sayaki, tunda mun taɓa rigima ma da sayaki a wurin. Ana samun ƙwari sosai. To akwai lokacin da kafin mu kai wancan mahawayin, ashe ciki ɗin akwai namijin kura wanda ya shiga cikin wannan guri ya soka jikinsa cikin yaɗo, ya kwantar da kansa inda bareyi suke ficewa yana yin bago. Abin da muke kira bago, jira. Eh, maharba iyayen gidanmu.
Na ji mawaƙa suna faɗar bago ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa. Da kore da bago ba iri ɗaya ba ne ba. Eh.
To ci gaba dai da wancan bayani.
Shi bago, abin da ake kira da bago, za ku iya hawa sama ku ɗaure jikinku da karna. Za ku iya hawa sama ku ɗaure jikinku da bel. Bago kuke, saboda naman da za a yi arangama da shi ɗan san a haɗu ne. Kawai he dai Allah ya fitar da ku, ba dabaru ba, to sai ku hau sama.
Kuma in an zo
Baka faɗi dabbar ba don mu san wacce ce kuke ta ƙoƙarin ku ga kun kama ta.
Eh, kamar
Abin nan, ita dabbar da ta kamar ɗazu ka ce kura. Ka ce Kura ce.
Kura ce. Eh, kura ce, namiji ne ma kuma kuran.
Kure ne?
Eh.
To ci gaba.
Ina ɗauko maka abun ne yadda masu abun nan za su ji daɗin al'amarin.
Haka.
Wata kau muna to a ciki ɗin kuran da ya shiga ciki sai ya kwanta. Kaga duk barewa ta kawo masa jiki, saboda su ma kansu naman dawa masu zuwa su yi bagon suna da arwa masu za ga sun saje da ƙasa. Sai ka zo ga ka ga su baka gansu ba. Duk suna da wannan, ko ita kura tana da wannan. To abin da zai bani mamaki, muka sallar magariba a nan, yauwa sai muka bi inda ruwa yake, muka je muka tarar mugun dawa gyado duk ya tashi ruwan, ya hautsi da ruwan, ya haɗa shi da taɓo.
Shi dama mugun dawa yana yin na ɗauka ɓauna ce take shiga ruwa in ta sha kuma ta yamutsa shi da taɓo.
A'a.
Shi ma yakan yi haka?
Igyado yana yi, kura tana yi, yauwa karkanda yana yi, ɓauna tana yi, kana ji ko? Wannan Eh, wannan abu giwa ma tana yi.
Sanuwar sake.
Eh, su tadda ruwan duk su dama shi, duk suna yi. Sayaki yana yi, kyalkeci yana yi, wazagi yana yi. Saboda jikinsu baya son zafi.
Haka ne, to dalilin da ya sa su shiga ruwa su yi yamutsi, su jiƙa jikinsu.
Sun sha ruwan kuma su kwanta a ciki. Damisa ma yana yi, ƙwarai kuwa.
Sabo.
Eh, suna shiga duk su hautsina ruwan.
To muna jin ka.
Yawwa. So don haka da ya shiga ciki ya tada ruwan nan, mun zo ba mu samu ruwan ba gaskiya. Ya haɗe da taɓo, ba zai mana abinci ba, ba zai mana ainihin sallah ba.
Ba za a iya sha ba.
Yawwa. So da na tashi sai na ware na yi taimama. Ana cikin taimaman nan har shi abokin tafiyar tawa yake cewa da ni, ina so ka taimaka min da wannan tsarakar taka. Sai nake ce masa ba tsaraka ba ce ba, addini na ne ya tanadar mun wannan. Haka addini na yake.
Shi da ya ga kana taimama da ƙasa.
Eh, da ya ga zan buga ƙasa in kaɗe, in shafa, in komai, sai ya ce in bashi wannan.
Tunda bai san taimama ba.
Eh, sai yake ce min wannan tarnaƙin, wannan igiyar in bashi ita. Da ya ga na shafa na ɗau na yi, kaga abin tunda shi ma Yawa, shi ma mai tarnaƙin ai kaga ɗaɗɗaurewa yake hannu da ƙafa.
Eh, ya ɗauka dai wani laƙani ne. Tarnaƙi hana miƙa. To mu je.
So don haka ni ban san da kura a ciki ba. Magariba ta yi a gurin, isha ta yi, muka yi sallah. Aka zo aka yi kama, aka ci wannan kamar da yaji, tunda abu ne ba mai daɗi ba daman, tunda dai ce za a yi dan ka a mutu.
Haka.
So na sa baraso, na wanke zaiba ta lokacin nan gas live diamond irin ta da ta China, da ita muke harbi gaskiya. Ana sa mata ashana, a kyasa wuta, a sa kabet, a yi mata full ɗinta, in wuta ta zo a rage, a seta ta, a yi komai. To mun yi wannan sai muka yi fefai. Fefan nan da muka yi, su sai suka bi hagun, ni sai na bi tsakiya, su gayi ma suka bi dama. Haka aka rabu gida uku. To yadda abin yake, na cikin manguran can in ya ga naman da ya fi ƙarfinsa zai maka haka da fitila. In ya haka da fitila sai ya usur. Ka san kiran usur ɗin, ka san kiran ka zo. Haka ana ta tafiya, ana ta tafiya, kawai sai na ga idanduna. Da na ga idanduna na gansu yan ƙanana.
Duhu ya riga ya yi.
Duhu ya ƙwace, na gansu yan ƙanana. Ina matsa ina yada hasken fitila, ina matsa ina yada hasken fitila, ban san ita bace ba. Gaskiya lokacin da na tunkari gurin, tunda a cikin sunkuru take kuma a cikin duhu take, duhun idandunan da ta cikin duhun nake ganin kyallin su cikin wannan ganyen dokar da kurmin da ta shiga, tunda ba sarƙaƙiya bace ba, gwangwala ce irin wadda ake yin makara ɗin nan, duk ganyenta ya sauka ƙasa da gora, to ta ciki nake ganin ƙwaya idan.